Haddathana Muhammad ibn Kathir qala akhbarana Sufyan an Abi Ishaqa an Magra'a an Ibn Umara radiyallahu anhuma qala, yake cewa Abdullahi dan Umar sahabi yake cewa man ittaqa rabbahu, duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa, duk wanda ya kiyaye hukuncin ubangijinsa, wa wasala rahimahu, kuma ya sadar da zumuncinsa, nusi'a fi ajalihi, za a jinkirta mai a cikin ajalinsa, ko dai Allah ya jinkirta mai a shekarun a ƙara mai shekaru, ko kuma Allah ya sanya ma abin da zai yi a shekarunsa albarka, gwargwadon fahimtar bayanin da muka yi makon da ya wuce. Wathara maluhu, kuma dukiyansa za ta haɓaka, ko dai ya zama a zahiri ga dukiyar nan tana ta ƙaruwa tana haɓaka, ko kuma ya zama ɗan kaɗan ɗin da Allah ya bashi, Allah ya sa ya amfani da wannan daman da dukiyan ya yi abin da biloniya ma ba zai yi a rayuwansa ba. Wa ahabbahu ahluhu, kuma iyalansa danginsa za su so shi. Kaga sadar da zumunci ga abin da yake gadarwa, an fahimta ko? Duk wanda ya ji tsoron Allah sannan ya sadar da zumuncinsa, to ga abubuwa nan guda uku da za su same shi albarkacin abubuwan nan guda biyu, tsoron Allah da sadar da zumunci. Ainihin menene na farko, menene za a mai? Shine ainihin za a jinkirta masa a cikin ajalinsa. Na biyu, dukiyansa za ta yi albarka. Na uku kuma ainihin ‘yan uwan shi danginsa za su so shi. Wannan shine ainihin hadithin da Imam Bukhari ya kawo mana. Sheikh Albani ya yi takhrijin littafin nan, ya ce hadithi ne wanda yake ainihin hasan, hadithi ne wanda yake ainihin mai kyau, a riƙe shi da hannu bibbiyu a ci gaba da aiki da shi. To amma malamai suke cewa waɗannan biyun da suke da alaƙa da Allah garanti ne mutum zai same su, ya sani ko bai sani ba. Shine ainihin na farko shine jinkirta mai a cikin ajalinsa, na biyu kuma ainihin dukiyarsa ta haɓaka. Amma cewa iyalansa za su so shi, wannan zai iya samun jarabawa, gashi ya yi ɗin amma kuma sai hassada ta shiga tsakani, sai ƙyashi ya shiga tsakani, sai ya zama kana yi ɗin amma ba sa gani, ba so ka ba, kila ma zagin ka suke yi. Haka malamai suka faɗa. Saboda haka kai dai in za ka yi, za ka yi ne kawai saboda yaddan neman yaddan Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba lalle ba ne kyautatawan ya jawo maka ainihin san su da ƙaunansu. Za ka iya samun jarabawa ya zama duk abin da ya kamata ka yi ɗin ka yi, amma kuma sai ya zama kana samun cikas a cikin mu'amala da su, ko kai ko iyalanka ko wani abu makamancin haka.